Kainuwa Dashen Allah. Littafi na biyu da uku. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, tsira da amincinsa kara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon kaka ƙarshen ake, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Kainuwa Dashen Allah, littafi na biyu da uku. Masu na, idan ba ku manta ba, cikin littafi na biyu da biyu mun dakata ne a daidai inda Basira ta kalle ta sannan ta ce, "Allah sarki," kuma me ta ce kuma ɗaura a cikin littafi na biyu da uku don jin me za ta ce. Magajiya, ni na kasa fahimtar ki, Turab ne ya tozarta ki kike sanar da ni in gargaɗe shi ko me? Ran Magajiya ya ɓace, sai ta sake dariya ta ce, "Me tozartawa? Au, har an halarci ɗan da zai tozarta ni a duniyar nan?" Basira ta murmusa sannan ta ce, "Ni ma abin da na gani kenan, shi yasa nake mamaki da na ga kin kira ni kike neman sanar min in ja ma Turab kunne bayan yaron nan naki ne." Magajiya ta kalle ta a ranta ta ce, "Wato ke ma kin riƙa ko?" Basira ta ce, "Zan koma in ba wani abin." Baƙin ciki bai sa Magajiya ta ƙara tanka mata ba. Tana fita Magajiya ta sa ƙafa ta tuye tiran inibin da ke gabanta cikin ɓacin rai, sannan ta yi wani ɗan ƙaramin kara na takaici. Me yasa yanzu sam ba ta iya shanye baƙin ciki? Miƙewa ta yi cikin takaici ta ce, "Ke aika, ki aika a kira min Waziri." Baiwar ta sunkuyo ta ce, "Ranke daɗe, kin manta an." Motsawa ta yi ta kifa ma yarinyar mari, sannan ta yi ciki ranta na soyuwa. Tafiya ta kama yi a ɗakin cikin ɓacin rai. Yanzu ba Hisham wanda sai dai tana daga zaune ta sa shi aiwatar mata da duk abin da take so, sannan ba Abdulmajid wanda take tunkaho da shi, yana can a kwance. Kanta ta dafe sannan ta ɗago idanuwanta cikin tsananin ɓacin rai ta ce, "Abu Turab, ka jira ni, zan shawar da kai abin da har ƙarshen rayuwarka ba za ka manta da ni ba. Wannan shine zai zama faɗanmu na ƙarshe da kai. In har na kuskure halaka rayuwarka, to tabbas na san tawa rayuwar za ta yi rawa." Kurama kasa ido ta yi cikin tsananin takaici. Rabon da ta samu bacci mai daɗi ta manta. Kullum sai ta yi mafarkin Turab na neman illata ta. Tabbas dole ne su yi fito na fito, yaƙin ƙarshe a tsakaninsu. Na ce Allah ya ba mai rabo sa'a. A aha. Allah sarki, ɗayan ɓangaren Khadija kam ta gaji da jiran mahaifinta, tana zaune a waje, akwatinta na gefenta. Ganin yamma ta yi yasa ta miƙe ta fito waje. Tsayawa ta yi ta kira mai kula da ƙofarsu, ta tambaye shi ina Abba wai ya je ne. Ya ce, "Wallahi ban sani ba, na dai san ya fita." Juyawa ta yi ta koma ciki kawai. Umma na kwance a ɗaki. Tunda suka yi maganar nan da Khadija ta shiga ɗaki bata fito ba. Tana ji kannan Khadija da yayyanta na shigowa su fita, amma ta kasa tashi saboda tsananin da na sani da ke damunta. Allah sarki, wannan kenan. Allah sarki, can kuwa bayan ta yi salar magariba ta yafa mayafinta katon gaske. Lullubi ta yi sosai da sosai wanda in ba ka ga fuskarta ba, ba za ka taɓa cewa Magajiya ba ce. Ta fito tare da bayinta. Amin, ta fito tara bayinta ta yi ta sanar da su za ta fita, sai dai ba ta son kowa ya san ta fita, sannan ko an zo neman ta a tabbatar an ce tana bacci. Ita kaɗai ta fito ta nufi inda aka killace Hisham. Tana zuwa ta sauke mayafinta sannan ta kalli masu tsaron gun ta ce, "Yana ciki?" Kallonta suka yi bayan sun gaishe ta suka ce, "Ranki ya daɗe, sarki ya umarce mu akan kar kowa." Wani kallo da ta buga musu shine ya hana su karasawa maganar. Ta ce, "Ni ce kowa?" Da sauri suka ce, "Ba haka ba ne, ya ishe ni, ku buɗe." Jikinsu na rawa ya buɗe ƙofar da ta shiga. Hisham na zaune ya haɗa kai da gwiwa saboda abin duniya da duk ya taru ya mai yawa. Ba shakka yana cikin tsaka mai wuya. Ta windo ta tsaya ta ce, "Yaya?" Ɗagowa ya kalle ta. Ba shakka wannan ita ce wacce ta ruguza mai rayuwa, don ita ce ta kawo shawarar ɗaura ɗansa a kan mulki, wanda hakan ne ya sa ya ba ta ɗan ba tare da yin wani dogon nazari ba. Sannan wannan shine dalilin da ya sa son idanuwansa suka gama rufewa, yake jin koma me zai iya zuciyarsa ta zarme in dai akan hawan ɗansa mulki ne, to tabbas zai iya koma menene.
Kallonsa ta yi cikin zafi ta ce, "Magana nake." Miƙewa ya iso inda take, kallonta ya ce, "Ya aka yi?" Ta ce, "Baka tambaye ni jikin ɗanka ba, sai ka ce min ya aka yi?" Kallonta ya ce, "Ɗana, bayan ke ce kika hana wannan maganar?" Ta ce, "Yaya, ai duk hanawar da nai, jini ai jini ne. Sannan kar ka damu da gida, zan kula da su kamar yadda zan kula da kaina. Kai dai ka kara haƙuri." Kallonta ya sake yi ya ce, "Me ya dawo da ke? Me ya kawo ki? Don na tabbata ba za ki taho nan ba, za ki taɓa zuwa nan ba bayan kin san abin da ke faruwa. Ki zo nan ba tare da kwakwaran dalili ba." Ta ce, "Yaya, ka san ko me nake yi ta yanzu saboda Abdulmajid nake yi ko?" Kallon ta yi don ya ma kasa magana. Ta ce, "Yaya, kar ka damu da duk abin da ke faruwa. Ko da wani abin ya same ka, ni ina nan. Sannan in har ina duniya, to fa kamar kai kana cikinta ne. Dan mu da 'ya'yanka, na ɗau alkawarin riƙe su amana." Katse ta yi da cewa, "Me kika zo faɗa min?" Juyawa sai ta kalle shi, ta kalli waje. Can ta hango, ta juyo ta kalli waje, can ta hango ni rakuɓe jikin windo, riƙe da takarda da biro. Kallo ɗaya ta sakar min na fita. Ko juyowa ta kalli waje, can ta hango ni rakuɓe jikin windo da ke da takarda ta da biro na, ina so na kwaso muku labari. Kallo ɗaya ta sakar min na fita a guje kamar wacce aka biyo da wuka. Don tabbas na tsorata, wannan dalili yasa ban san me ta ce masa ba. Sai dai tana gama maganarta na kalli Hisham. Kallon da Hisham yake mata kaɗai zaka kalla ka tabbatar da lallai shi kansa ya sha mamakin kalamanta. Kallonsa sai ta ce, "Yaya, ban sa ka dogon tunani ko dogon nazari ba, don abin da na sanar maka shi za a aikata in dai kana son kanka da lafiya. Ni ka bar ni da wancan yaron, kai dai ka yi abin da ya dace." Ya ma kasa magana sai kallonta da yake yi. Ta ce, "Ni na wuce, ina kuma jiran ganin abin da na ce." Ta juya ba tare da ta ji amsarsa ba. Tsananin mamaki kawai yake sai binta da kallo kawai da ya yi. Tana fitowa ta ciro abu a jikinta ta miƙa ma masu kula da ƙofar, ta ce, "Waye ya ziyarci waziri?" Da sauri suka ce, "Ba kowa, ranke daɗe." Juyawa ta yi gaba abinta. Tana shiga ɓangarenta cikin ɗaki ta yaye mayafinta ta shiga zirya a ɗaki. Hisham zai bi abin da ta ce? A fili ta ce, "Dole ne ai. Ya za ta yi in bai bi ba?" Kai take girgizawa da sauri. In zuciyarta ta nemi kawo mata wannan tunanin sai ta ce, "Ina." Basira kuwa da yamma ta wuce gidan ɗan Turab da shi da Garzali ne suka je raka ta. Umma an galantana. Nan suka shiga hirar yaushe gamo bayan ta ɗan zauna gun Hajiya ta duba ta da jiki. Turab ya zauna a gun Hajiya wanda jikin nata daito sai a hankali, duba da yanayin tsufan da ta yi, sannan dama in girma ya kama dama ciwo kaɗan ke zaunawa a jikin mutum. Ita kaɗai ce wacce take da wannan shekaru a cikin masu mukami da ke gidan, da yake duk kishiyoyinta ba sa gidan sai ita, wasu matan nasa sun mutu, wasu kuwa sun bar gidan. Turab ya kalle ta, duk ta rame ta kara motsewa, ta ce, "Ina cikin farin cikin ganinka a koda yaushe. Tambaya ta ɗaya ce, kana ina, kana lafiya? Don gaba ɗaya hankalina yana kanka tun da na riga na san abin da ke faruwa." Ya ce, "Me kika sani, Hajiya?" Ta ce, "Na san komai ko?" Ya ce, "Me kika sani, Hajiya?" Ta ce, "Ka san komai ko? Wannan shine yasa nake tsoro, saboda wannan matar ba ta da imani ko kaɗan. Na tabbata ba za ta taɓa ƙyale ka ba." Ya ce, "Hajiya, kar ki damu, ba ta isa ta yi min abin da Allah bai min ba. In har wani abu kuma ya same ni, ba wai wani idan kuma wani abin ya same ni, to tabbas kaddara ta ce, ba wai wani abin ba. Kar ki sa wannan a ranki." Ta ce, "Turab, kana tunanin taimakawar yarinyar nan da kake hakan shine daidai? Kar fa ka manta ita ce ta dinga zuba min magani." Ya ce, "Na sani Hajiya, hakan ne ma yasa na ji taimakon take buƙata. Da a ce mun farga ko mun san halin da take ciki, mun taimaka mata da wuri, baya ji Magajiya ta isa ta sa ta wannan abin."
Sai dai ganin tana cikin hali na buƙata yasa take jin za ta iya yin komai. Hajiya kallonsa ta yi kawai. Hajiya kallonsa kawai take cikin jin daɗi. Allah sarki, wannan kenan. Yau ma a kasa ya saukar da filansa ya kwanta. Tana kan gado a zaune ta kalle shi ta ce, "Ka dawo nan, ni sai in sauka kasa." Kallonta ya ce, "So kike yi gobe in ziyarci asibiti?" Ta ce, "Saboda me kenan?" Ya ce, "Kin taɓa kwana a kasa?" Ta ce, "Zan fara yau." Murmushi ya ce, "Ke dai ki kwanta a inda kike kafin ki tada mana hankali da ciwon baya da gaɓoɓi." Kallonsa ta ce, "Kai ma ciwon bayan kake yi?" Gani ta ya kwanta sannan ya ce, "Wash Allah na," cikin irin muryar nan ta marasa lafiya. Hankalinta ne ya tashi, da sauri ta sauko inda yake, ta zo ta sa hannu ta ɗan ɗago shi ta ce, "Lafiya? Menene?" Duk ta rikice. Idanunsa ya buɗe sannan ya miƙe ya zauna ya ce, "Yanzu in ni ina namiji daga kwanana a kasa na fara ciwon baya, ai na zama rago." Hararsa ta ce, "Yanzu nan ɗin kenan zolaya ta kai?" Dariya ya rintsa ya ce, "A'a." Hannunta da ta riƙe shi ta nemi zarewa tare da haɗa rai. Hannu ya sa ya riƙe hannun yanda ba yanda za a yi ta zare. Kallonta ya yi, ita kuma ta yi saurin juya kanta gefe. Ya ce, "Ta ya za a yi ina namiji na barki ki kwana a ƙasa?" Kallonsa ta yi ta ce, "Ni ma ta yaya za a yi in dinga barinka kana kwana a ƙasa?" Murmushi ya ce, Ke baki san wahala ba." Kallonsa ta yi saurin yi ta ce, "Kai sani kai?" Murmushi ya ce, "Bilkisu, ni a ƙauyen Kayau na taso." Kallonsa ta yi da sauri ta ce, "Kayau ina?" Murmushi ya sannan ya kwanta akan filo ɗin, sannan ya ja ta, ita ma kwantawa ta yi akan filon ta gefensa. Duk suna kwance a rigingine. Ya ce, "Kin san na yi makanta ko?" Kai ta ɗaga ta ce, "Eh." Ya ce, "Da ita aka haife ni." Shiru ta yi don jin tausayinsa ya kama ta. A hankali ya shiga sanar da ita rayuwar da ya yi a ƙauyen nan har zuwa dawowarsu garin nan. Hawaye ne ya gangaro ta gefen idanuwanta wanda ita kanta bata farga da zuwansu ba. Ya karasa zancen tare da juyawa ya ce, "Kin ga kuwa ni a kasama wanda ba kafet zan iya kwana." Kallonta ya ga hawaye ya zubo mata. Komawa ya kwanta sannan ya sa hannu ya riƙo hannunta. Kallonsa ta tare da sunkuyar da kai ya ce, "Ki haƙuri na barinki kina yi ni ke kaɗai." Murmushi ta yi ba tare da ta ce komai ba. Shiru ne ya ɗan ratsa kafin can ta ce, "Umma," sai kuma ta yi shiru. Juyowa ya kalle ta ta saitin inda take ya ce, "Mene?" Ta ce, "Na jinjina mata ne a raina." Ya ce, "Jinjinar me?" Ta ce, "Duk yadda ta shiga cikin wannan halin bai hana ta kula da baka tarbiyya ba." Murmushi ya sannan a ransa ya ce, "Shi yasa ba zan taɓa yafe ma waɗanda suka ruguza mata rayuwa ba." Jiya ta ce ba su cancanci yafiya ba, sannan duk ban san me suka mata ba. Na san ɗanta zai hukunta su daidai da laifukansu. Murmushi yake yana kallonta. Sun ɗan daɗe suna hira kafin nan bacci ya ɗauke ta. Shiru yayi yana tunanin shi kam a wani hali Khadija take jin abin da ya sami mahaifinta. Don ya tabbatar ba ta tafi ba tun da ya tambaya. Bilkisu ya kalla sannan ya miƙe ya ɗauke ta, ya ɗaura ta akan gado, ya rufe ta da bargo. Don nan ta miƙe zai sauka. Ji yayi ta riƙo hannun rigarsa. Idanunta a rufe ta ce, "Baka tunanin kai ne ya dace ka kwanta a kan gadon bayan ka sha wuya kana ƙarami?" Ya ce, "Ba bacci kike dama ba?" Bata buɗe idonta ba sai kara kasa kai da kai. Ya ce, "Zan kwanta a can bayanki, zan kuma sa filo a tsakaninmu. Shikenan?" Kai ta ɗaga cikin jin daɗi. Mikewa ya har da ɗauka ma ya yi gaba. Sai jin muryarsa ta yi saitin fuskarta ya ce, "In mutum ya haura inda ake garin bacci, duk abin da ya biyo baya ba ruwana." Ya juya ya yi gaba yana murmushi. Filo ta janyo ta rufe fuskarta tana murmushin kunya. Khadija kam ana sallar asuba ta fito waje tana ganin gari ya waye, ta taho gidan sarki cikin tashin hankali. Ɓangaren magajiya ta nufa.
Tana kwance tana bacci ta ji ana kwankwasawa. Cikin mamaki ta miƙe a ɗan zabure, ji ta yi gefen cikinta ya ɗan amsa. Ta yi tsaki sannan ta miƙe ta zo ta buɗe. Khadija ta gani ta ce, "Khadija." Masu kula da ita ne suka shiga ba da haƙuri. Ta ce, "Ku je." Khadija ta shigo sannan ta kalli Magajiya ta ce, "Umma, ina Abba?" Magajiya ta ce, "Yaya, ina ya je?" Khadija ta kalle ta ta ce, "Ke zan tambaya ai, bana ji akwai wani da ya san inda yake bayan ke." Magajiya ta kalle ta ta ce, "Khadija, ni kike tsarewa da magana?" Khadija ta kalle ta ta ce, "Wanda ake kasa magana a gabansa, wanda ya san girma da darajarsa kenan, ba wai wanda ya halaka rayuwarsa da ta yayansa da kuma ta 'ya'yan yayan nasa ba, sannan ya ruguza rayuwar duk wani wanda bai mai ba." Magajiya ta ce, "Mene?" Khadija, wacce hannayenta da kafafunta duk sun yi sharkaf saboda tsoro, ta ce, "Kina tunanin kullum cikin samun nasara kike?" Ba abin da Magajiya ta tsana irin a dinga nuna mata abin da take tunani ba daidai ba. Wani kallo ta mata ta ce, "Kar ki bari raina ya ɓaci, ina raga miki ne saboda san da nake miki da kuma darajar sunan naki." Khadija bata damu ba ta ce, "Ya Tarab ba zai taɓa barin ki ba ki ci nasara ba, domin kuwa Allah na tare da shi, sannan gaskiya tana da adalci na yawo a jikinsa. In kin ga Abba ko in ya dawo daga aikin sharrin da kika aike shi, ki sanar da shi ni na wuce." Ta juya ta fitar da sauri saboda karkarwa da jikinta ke yi. Kanta ta dafe a waje tana tunanin abin yi. Ba za ta ce bata damu da inda mahaifinta yake ba, sai dai ganin mahaifiyarta yau da asuba ya tabbatar ba ta samu bacci jiya ba. Ya tura abin da ya zo mata kenan. Sai da ta je ɓangarensa ta kalla, ganin ƙofar ba mai hula, ganin ƙofar da ta yi ba mai kula da ita yasa ta tuna da ashe fa yanzu ya tashi daga nan, tun da yanzu ya yi aure. Haka ta juya jiki a mace ta koma gida. Magajiya ta yi shiru tana tunani, ta fi awa ɗaya a zaune shiru kafin ta miƙe sannan ta shige wanka. Sai da ta cancara kwaliyarta kamar yadda ta saba, sannan ta saka alkyabba mai tsananin kyau wanda ya kara fito da kyanta. Bangaren sarki ta nufa. Ya yi mamakin jin an ce ita ce ke neman sa, kuma wai a kilisarsa ba wai a ɓangarensa ba. Tana zaune irin zaman da ta saba na isa da mulki. Mai martaba ne ya shigo, sai da ya zauna sannan ta gaishe shi. Abin da ya bashi mamaki, yana zama sai ga alkali ya nemi izinin shigowa. Nan ta ba da izini ya shigo. Ko zama bai ba sai ga Abu Turab, Sabi'u sun shigo. Shi kan Turab ya ɗauka ma sarki ke neman sa. Ya yi mamakin ganin gimbiya a zaune. Shi kansa sarki kawai kallon kowa yake cikin mamaki. Turab na ganin ta ya san akwai abin da ta shirya. Sai da suka gaisa sarki da Magajiya sannan suka zauna. Magajiya ta kalli sarki ta ce, "Ranka ya daɗe, muna buƙatar Hisham a gunnan." Kallon ta yi sannan ya ce, "Ba yanzu ba, sanar da ni me ke tafe da ke sannan in yi tunanin kiransa." Ta numfasa sannan ta ce, "Jiya na ji duk abin da ke faruwa, don ni ban san abin da ke faruwa ba. Duk yadda na tambayi Abdulmajid bai sanar da ni ba. Sarki ya ce me ke tafe da ke yanzu?" Murmushi ta yi sannan ta kalli Sabi'u ta ce, "Abin da na kasa fahimta shine na ɗauka Sabi'u shi kaɗai ne shaidar abin da ke faruwa." Turab kallonta kawai yake yi, haka kawai zuciyarsa take raya masa abin da take shirin yi. Alkali ya ce, "Eh, shi kaɗai ne." Magajiya ta yi murmushi sannan ta kalli sarki ta ce, "Sabi'u kowa ya san aminin Abu Turab ne. Me yasa mutane suka yarda da maganarsa ba tare da bincike ba? Me yasa ba wanda ya kawo Turab shine yasa a kama Abdulmajid? Shi kuma Sabi'u ya tafi inda aka killace shi wanda bai sani ba, ashe waziri ya bi shi a baya." Turab ya kalle ta, bai san sanda wani murmushi na takaici ya zo mai ba. Lallai matar nan bala'i ce. Sarki kallon mamaki ya mai, shi kansa yake mata, shi kansa kallon mamaki yake mata. Ita kuwa ta kalli alkali ta ce, "Turab ɗana ne, sai dai ko ɗana ne na ga zai yi abin da bai dace ba, dole ne na mai da shi kan hanya." Alkali ya ce ma.
Ya ce, "Haka ne, kuma sai da kika yi magana na ga ya kamata kam a sake bincike." Kallon sarki ta ce, "Takawa, tuba nake in na ɓata maka rai, sai dai Abdulmajid ya ji magana a lokacin da yake kwance a gun, kuma tabbas sunan Yarima suka kira. Bana ji kuma akwai wani Yarima wanda yake masarautar nan bayan Abdulmajid. To Abu Turab ne." Sarki ya kalli Turab wanda kallon Magajiya kawai yake yi. Sarki ya ce, "Turab." Abu Turab ya kalli Magajiya, bai ɗauki idonsa daga kanta ba, ya ce, "Haka ne, ba shakka Umma kin yi gaskiya. Sabi'u abokina ne, sannan ni da Abdulmajid ba ma shiri." Magajiya ta ce, "Ban so na yi maganar nan ba, sai dai ina ganin dole ne a sake bincike, saboda ina tsoron kar wani kazamin sharri ya fito daga bakina." Turab ya kalle ta ya ce, "Me kike nufi?" Kallon sarki ta yi sannan ta ce, "Ba na son ragewa wacce ta haife ka daraja a idon duniya, wanda nake ganin shine dalilin." Sarki ne ya katse ta. "Me kike shirin cewa?" Ta kalle shi ta ce, "Ba wai don Hisham yayana ba ne, sai dai don ba zan baro a hukunta mara laifi ba." Kallon ta Turab yake, zuciyarsa na wani irin kuna, ji yake kamar ya tona asirin Abdulmajid a gunnan, sai dai abu biyu ne ke hana shi. Na farko, yana tsoron yanda sarki zai yi in ya ji wannan maganar duba da yanayin girmansa, sannan yana tausayawa rayuwar da Abdulmajid zai yi nan gaba. Alkali ne ya ce, "Mai zai hana a kira Abdulmajid da Hisham a ji abin da ke faruwa daga gare su?" Magajiya ta ce, "Abdulmajid na asibiti, amma za a iya tambayar Hisham." Sabi'u wanda ransa ya gama ɓaci ya ce, "Wallahi da idona na ga Waziri ya je gun, sannan ni ne na bi shi, ba shi ne ya bi ni ba." Ta ce, "Wane ne zai yadda da hakan bayan baka da shaidar da za ta nuna hakan?" Turab ya sa hannu ya dafa cinyarta, ya mai alama da ya shiru. Sarki tsananin mamakin ta ma ya sa ya kasa magana. Daurewa ya ce, "Gobe za a sake zama saboda wannan maganar, za kuma a sake yin shari'a akan wannan al'amari." Magajiya ta yi kasa da kai ta ce, "Godiya muke, ranka ya daɗe." Nan ta miƙe cikin isa ta yi gaba. Tana fita alkali ya yi sallama ya fita. Turab ya kalli Sabi'u ya ce, "Ɗan ba mu guri." Nan Sabi'u ya yi waje. Turab ya kalli sarki wanda gaba ɗaya fuskarsa ta canja. Tsananin ɓacin rai ne bayyane a fuskarsa. Kallon Turab ya yi. Turab ya kakaro murmushi ya ce, "Abba, ba wani abu." Sarki ya ce, "Turab, ina matsayin mahaifinka, na san duk abin da ke faruwa, amma ba ni da ikon biyan ma hakkinka, ba ni da ikon kare ka. Ina zaune za a maka sharri da baka sani ba." Turab ya ce, "Kar ka damu Abba, muna wani tsagi ne na wanda ko ni ko ita, wani mataki muke wanda in har bata nakasa rayuwata ba, ni zan nakasa tata. Dole ne dukanmu mu fito da ɓoyayyun ajiyar da muka ma junanmu don gogawa. Kar ka damu, don Allah na tare da mai gaskiya." Sarki ya kalle shi cikin kulawa ya ce, "Kada ka kuskura ka yi mulki irin nawa wanda za ka sakarwa matarka komai ka kuma bari ta dinga cin galaba a kanka." Turab ya jinjina kai kafin ya miƙe ya fita. Yana fita ya yi waje maimakon ya koma cikin gida. Magajiya kuwa tana shiga ɓangarenta ta saki wani murmushin jin daɗi ta ce, "Takawa, ya kaji a zuciyarka dan ɗan da kake masifar so na cikin halaka?" Turab kan gidan da Umma take ya nufa. Suna zaune a waje suna ‘yar firarsu da Lantana ya shiga. Sai da suka gaisa sannan ya kalli Lantana ya ce, "Ina yarinyar nan?" Ta ce, "Wa kenan?" Ya ce, "Mai kula da Hajiya." Ta ce, "Au, Marakisiya tana gun Hajiya." Shiga ya yi ciki bai tsaya tana shiga ya yi ciki kai tsaye yana shara. Shiga ya yi ciki kai tsaye tana shara. Hajiya ya kalla wacce ke kwance tana bacci, ya ce, "Zo." Ta ce, "To." Falo suka dawo, ya zauna kan kujera, ita kuma ta nemi kasa ta zauna. Kallonta yayi ya ce, "Baki manta abin da kika ce min ba ko game da ko a gaban waye za ki faɗi gaskiya akan Magajiya?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Kin san waye ya sa ki Ya sa ki ba Hajiya magani? Ta ce eh, wacce tafi zama kusa da Magajiya ce. Ya ce yauwa. Miƙewa ya fito, bai ko zauna gun su Umma ba ya fita. Bayan ya shiga mota ya daɗe a zaune a bayan mota shiru yana tunani kafin ya ce Magarzali tafi asibiti. A gida kuwa Mairo ta gama cin abincin safe kenan, ta yi wanka ta hau kan gado. Tunowa ta yi da abin da Abdulmajid ya ce mata da za ta tafi. Yaushe za ki dawo? Tsaki ta yi a fili ta ce, har da wani tambaya yaushe zan dawo? Ko kunya? Ko mai zan koma in mai? Can kuma ta ce, ni biki ma za mu tafi gobe zuwa cikin garin Kaduna, kaga wacce za ta zo. Kare gyara kwanciyar ta yi. Abin da ya ban dariya shine ba ta fi minti 2 da kwanciya ba na ga ta sauko daga kan gadon ta ce, bari dai in ji neman lada. Bari dai in je neman lada kafin mu tafi Kaduna. Hijabin da ta janyo ta fito. Abdulmajid na kwance akan gado yana tunano wanda kwanan nan aikinsa kenan. Gaba ɗaya tunani sun kasa barin zuciyarsa. Gani yake duk yanda rayuwa za ta juya mai baya ji zai taɓa samun jin daɗi a wannan rayuwar. Ba ta ubansa ba, ba kuma ta uwar da ta riƙe sa ba. Sallamar ta ce ta sa ya kalli ƙofar shigowa, ta yi fuskarta a haɗe tare da kallon ɗakin ta ce, da alama yau ma Khadija ba ta nan. Abdulmajid kallonta kawai yake yana murmushin jin daɗi. Ta ce sannu da jiki, ni na tafi, in ta dawo ma haɗu. Juyawa ta yi kamar mai shirin ta fita. Da sauri ya ce, Maryam. Tsayawa ta yi cak, sai dai bata juyo ba. Ya ce Maryam. Yanda ya kira sunan ta ne ya sa ta ji wani iri. Abdulmajid ya ce Maryam, don Allah kara sunan. Juyawa ta yi a hankali ta kalle shi, sannan ta karasa inda yake. A jikin gadon ta tsaya ta ce, gani, menene? Yana kallon ta ya ce, ba zan tambaye ki komai ba. Ko magana in ba ya so na miki ba zan iya ba. So nake kawai na kalle ki ko na minti 2 ne, please. A hankali ta ɗago idanuwanta ta kalle shi, sannan cikin sanyin murya ta ce, me ke damunka kwanan nan? Ya ce ba komai, ko in ce komai ke damuna, ina ji in har ina ganin fuskarki kullum ko na minti 5 ne zan iya jurewa. Mai da idanuwanta kasa ta yi, bata ce komai ba. Zai magana Turab ya kwankwasa ƙofar tare da sallama. Da sauri ta matsa daga jikin gado tare da kallonsa. Yana kallon ƙofar ya ce mata, tsoro kike kar yayi tunanin ko akwai wani abu tsakanin mu? Hararsa ta yi ba ta ce komai ba. Turab na shigowa ya kalle su. Mairo ta kalle shi sannan ta ɗan matso da sauri ta gaishe shi ta ce, ya Turab, na shigo asibitin ne shine na leko neman Khadija. Turab ya kalle ta ya ce, au, ba dubiya kika zo ba? Kallon Abdulmajid ta yi wanda ya juya kai kasa. Kasa magana ta yi. Turab ya kalli Abdulmajid wanda ya kula shi ma ya ɗan ji ba daɗi ya ce, Mairo kenan, da alama kunyar yayan nan naki kike yi, mai zai sa in miki faɗa don kin zo duba shi? Kallon Turab ta yi sannan ta sunkuya kai ta yi gefe da sauri ta yi waje. Murmushi Turab ya yi duk da dai yana tunanin akan wannan lamarin nasu, sai dai yana musu addu'a su dukansu. Ajiyar zuciya ya yi sannan ya kalli Mairo, kanta ta sadda kasa sannan ta yi hanyar fita. Abdulmajid ne ya bi ta da kallo, sai da ta je jikin ƙofar za ta fita sannan ta juyo idanuwansa na kanta don ji yake kamar kar ta je ko ina. Murmushi ta mai sannan ta ja ƙofa ta yi waje tare da rufo musu. Tana fita ya mai da kallonsa gun Turab ya ce, waziri fa ya aka kare don tun jiya abin nan ke damun shi. Turab ya ce yana gida, sai dai sarki ya sa an killace shi kafin a gama shari'a. Mairo ta je za ta gangara ta hango Magajiya na nufo gun. Gefe ta matsa tare da juya baya har ta wuce, har ta je za ta sauka ta tafi sai kuma ta fasa. Turab ya kalle shi ya ce, Magajiya ta buɗo ta bullo da wani sabon al'amari. Abdulmajid ya ce, na ne kenan? Turab zai yi magana magaji Amin, Turab zai yi magana ya ji Garzali na sanar da isowarta. Turo ƙofar ta yi ba tare da sallama ba, dama tun da ta ga Garzali ta san Turab na nan.
Tana shiga ta kalle shi, sannan ta kalli Abdulmajid. Murmushi ta yi, sannan ta ƙarasa ciki. Kallon Turab ta ce, "Kana nan ashe?" Turab ya kalle ta, sai dai bai yi magana ba. Girarta ta ja sama, sannan ta kalli Abdulmajid ta ce, "Zuwa na yi in mai da kai gida, a kula da kai a can." Kallon ta ya ce, "Gida?" Ta ce, "Eh, sannan dama ina son in maka wata tambaya a gaban kanin nan naka. Nikan Abdulmajid, tsakanin Waziri da Abu Turab, wane ne ya nemi halaka maka rayuwa?" Kallon mamaki ya mata, ya ce, "Ban gane me kike nufi ba." Ta ce, "Tsakanin Turab da yayana, wane ne ya sa aka kama ka?" Ya ce, "Ni ai ba." Katse shi ta yi da sauri ta ce, "Baka ji tambaya ta ba ce? Tsakanin Turab da yayana, wane ne ya sa a kama ka?" Turab ya kalle ta, wanda daidai lokacin shi ma ya kalle shi. Turab a hankali ya mai wani murmushi. Magajiya ta ce, "Kai nake jira." Ya ce, "Turab ne." Wata dariya ta sake ta ce, "Ka ji ko? Ina fatan ka san yanzu amsar da za a ba da a zaman da za a yi. Sannan ba na son wanda ya nemi kashe min ɗa ya zo kuma yana neman shiga jikinsa. Don haka kar na kara ganinka da Abdulmajid." Turab ya kalle ta, idanuwansa na kanta, ya tako har inda take yana tafa mata. Sai da ya zo daf da ita ya ce, "Bravo, kai gaskiya Umma, you are indeed a very dangerous woman." Da yake lokacin ta ba makaranta ta yi ba, sai dai tsabar basira da take da shi, ta tabbatar magana ce faɗa mata, tunda lokacin karatun mata ba a wani ɗauke shi da wani abu ba. Kai ta jinjina mai ta ce, "In faɗa ma wani sirri?" Kallonta ya ce, "Abin da kake da shi a kaina ba abin da za su min. Ka san dalili?" Ta matso dab da shi saitin kunnensa ta ce, "Saboda kai jinin mahaifinka ne, ba za ka taɓa sanar da shi ɗan da yake tunanin nashi ne ba akan cewa ba nashi ba ne ba." Sannan ta kalle shi ta ce, "Ka san dalili? Saboda kana tsoron halin da zai shiga." Turab kam ji yake zuciyarsa kaman za ta fashe saboda takaici. Daurewa ya kalle ta ya ce, "Haka kike tunani? To in har haka kike tunani, kin ba da ni. Domin in har ina irin wannan ɗan ƙaramin abin zai firgita shi, to ba shakka bai dace da mulki ba." Ya juya ya yi waje. Dunkule hannuwanta ta yi ta matse a jikin zaninta. Ji take kamar ta jawo yaron can ta sheƙe shi shi kansa. Yana fita ya sako wata ajiyar zuciya, sannan ya ɗan cije labbansa ya yi gaba. Kallon Abdulmajid ta yi, wanda ganin yadda suke magana ya sa ya rintsa idanuwansa saboda takaici. Waje ta yi a zuciye ta tambayi inda likitansa yake. A hankali ya buɗe idanuwansa, hawaye ne suka zubo mai, don ba shakka shi kam ya san duk abin da ke faruwa duk saboda shi ne. Tura ƙofar ta yi a hankali ta shigo. Tana kallon sanda Turab ya fita, sannan ta ga yadda Magajiya ta fito rai a ɓace. A hankali ta tako inda yake, hannuwansa ya riƙe yana karza babban ɗan yatsansa akan bayan hannuwansa. San bai kula ba gun yar gun har ya ɗan fashe. Har ta karaso gun bai ma san ta zo ba. Hannunta ta saka akan hannun da yake karzayawa. Idanunsa ya ɗago ya kalle ta. Kura mata ido yayi, daurewa ta yi ta ce, "Me kake yi hakan?" Kasa magana yayi, ya kalle ta kawai da yake, sai kallonta kawai da yake yi. Ta ce, "Ko me ke damunka? Addu'a za ka yi, ba wai karza hannu ba." Ta zare hannunta ta ce, "Zan wuce." Ganin yadda fuskarta take a haɗe ya sa ya yi saurin riƙo hijab ɗinta. Tsayawa ta yi ba tare da ta juyo ba, ya ce, "Ki haƙuri." Kallonsa ta juyo ta yi cikin zafi ta ce, "Me yasa kake cutar da kanka? Me yasa in abu bai ma ba, ba za ka faɗi abin da ke ranka ba? Mahaifiyarka ta fi wanda ya halicce ka ne? Akan me ba za ka dinga nuna mata abin da take aikatawa ba daidai ba ne ba? Ko zuciyarka ba irin ta Turab ba ce? At least kai namiji ne, ya kamata in har ta yi abin da bai dace ba, ka nuna mata. Komai za ta yi kuwa." Sai kuma ta yi shiru, ta ja hijab ɗinta ta yi waje. Magajiya na dawowa ta sa aka sa shi a keken guragu aka kai shi mota sai gida.
Juyawa ta yi ta gan shi akan sallaya, agogo ta kalla ta ga ƙarfe 1 saura minti 10. Farkawa ta kara yi. Abu Turab ta gani a zaune akan kujerar da ke ɗakin. Ya haɗa hannayensa alamar dogon tunani da yake ba haske sosai a ɗakin. Sai wata 'yar karamar fitila da ke gefen gado ta ɗaya ɓangaren ne a kunne. A hankali ta kalli agogon da ke ƙarfe 2:15. Miƙewa ta yi ta zauna sannan ta kalle shi. Kallon ta yi don ya ji motsi. Ganinta a zaune ya sa ya miƙe. Ya taso ya zo inda take kusa da ita. Ya zauna sannan ya ce, "Farkawa kika yi?" Kallonsa ta yi ta ce, "Eh, kai fa, kasa bacci kai?" Kai ya girgiza ta ce, "Tunanin gobe kake?" Juyawa ya saitin da take kallonsa ya ce, "Bilkisu." Hmm. Shiru ya yi sai kallonta da yake. Ta ce, "Ina jinka." Hannayensa ya kamo duka biyun ya riƙe ya ce, "Ban san ya za ta kaya mana ba gobe, shi yasa nake tunanin wani abu." Kallonsa ta yi tare da tattara hankalinta zuwa kansa. Ya ce, "Idan har magajiya ta ci galaba a kaina, wani abu ya same ni, ina so ki koma gida ba tare da waiwaye ba. Ki rayuwarki kamar baki san ni ba. Zan aiko da takardarki." Hannunta ta zare daga cikin nasa sannan ta sake kallonsa ta ce, "Me kake son cewa?" Ya ce, Na ma mahaifinki alkawarin ba zan katse shi ta yi ta ce, "Kana nufin in haɗa kayana kenan kafin gobe ko me?" Bai ce komai ba sai kallonta da yake. Miƙewa ta yi ta kunna fitilar ɗakin sannan ta buɗe wardrobe ɗinta cikin koyon rai ta shiga zubo da kayanta ƙasa. Ganin yadda take zubo da kayan ne ya sa ya miƙe ya karasa inda take, hannu ya sa ya riko hannun da take zubo da kayan ya ce, "Bilkisu." Juyowa ta ta kalle shi, idanuwanta sun cicciko da kwalla ta ce, "Na ɗauka kai kace in shirya kayana." Ya ce, "Na faɗa amma." Ta ce, "Kana so ka nuna min ni da kai ba ɗaya ba ne ba? Kana so ka nuna min matsalarka ba tawa bace ba?" Ba ta taɓa nuna ɓacin ranta ba a iya zamansu tun kan su yi aure sai yau. Hannunta ta shiga ƙoƙarin kwacewa. Rungume ta yi a jikinsa sai da ya ji ta yi sanyi da ƙoƙarin ƙwace kanta sannan ya ce, "Ba haka nake nufi ba, ba na so in sanya ki cikin damuwa da ni kaina ban san sanda za ta kare mini ba." Idanunta ta lumshe ta ce, "Menene tsakanin miji da mata? Na ɗauka duk rintsi, duk wahala su shanye tare, su binne matsalarsu sannan su taimaki junansu. Da wannan buri ne aure, ta ya za ka ce min in shiga matsala in tafi gida? Baka san gara ka ce mu rabu saboda baka so na ko saboda kawai wani abu na wani daban na wani abu na daban da baka so ba?" Kara rungume ta ya ce, "Ko ɗaya, in fact a kullum na yi sallah ina gode ma Allah da ya bani ke a matsayin matata wacce ban taɓa zato ba. Sannan maganar ba mu zama ɗaya ba ko kaɗan ba haka abin yake ba." Ɗagowa ta yi ta kalle shi ta ce, "Me yasa kake tunanin faɗuwa? Baka tunanin kai ne zaka kada ta?" Murmushi yayi ya sa hannuwansa ɗaya akan kafaɗarta ta ce, "Mai gaskiya baya faɗuwa, sannan Allah na tare da kai. Mu ma muna ma addu'a na samun nasara. Ina ji a jikina matsalar ta kusa warwarewa, sannan da yardar Allah ba wanda zai cutar da kai." Murmushi kawai yake yana binta da kallo. Ta ce, "Me, baka yarda da ni ba?" Bata yi zato ba ta ji bakinsa cikin nata. Shi kansa bai san da zuciyarsa ta sa shi hakan ba. Sun daɗe suna aikata ma juna saƙonni abinka da wanda bai taɓa yi ba. Jinsa ya dinga yi kamar ana angiza shi. Sam ya manta da alkawarin da ya ɗaukar ma kansa. Jin kafafunta suna neman ƙasa ɗaukar ta ne ya sa shi ya sa hannu ya zare ta zuwa kan gado. A hankali ya zare bakinsa daga nata ya kai fuskarsa zuwa wuyanta tare da sa hannu yana ƙoƙarin raba ta da kayanta. Cak ya tsaya tare da saurin miƙewa, idanuwansa sun yi ja sosai. Kallonsa ta yi, ita kanta duk tana da tsoron wannan rana, sai dai abin da take ji a yanzu daɗi ne murar sai dai abin da take ji daɗi ne muraran. Idanuwansu ne suka haɗu da juna. Dawowa ya zauna tare da rungumota tsam ya ce, "What should I do?" A hankali ta ce, "Akan me?" Ya ce, "The promise." Kanta ta sunkuyar tana murmushi don ya bata dariya.
A hankali ya ce, "Ya zan yi?" Murmushi kawai take yi. Ɗago ta yayi ya kalle ta, idanunta a lumshe. A hankali ya mai da bakinsa cikin nata. Na ce sutura dai to ba dai ruwana. Washe gari da sassafe bawan da magajiya ta aika ya iso. Rabansa da gidan sarki yau sati ɗaya kenan. Tana jin shi ne ta ce ya shigo. Yana gaishe ta ya ce, "Magajiya, na samo shi." Ya ce, "Yana ina?" Ya ce, "Yana wajen gidan." Ta ce, "Yauwa, na gode." Allah sarki, wannan kenan. Kuma da kawai a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya, kuma littafi na kusa da na ƙarshe. Na kuɗan Salma, ku huta lafiya.